Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ku ci gaba da bibiyan a channel ɗinmu mai suna Fassarar Mafarki TV domin samun ayyukanmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum. Bismillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta ƙoƙarin bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin khalf, shine kaman kare kenan, da Larabci suna kiran shi kalbu. To Abdulgani Anabulisi a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 298, a babi da yake magana akan kare, ya yi magana a cikin harfin kafi, ya yi magana akan mafarkin kare. Da aka maganganun da suka yi su Abdulgani Anabulisi ɗin, su Jafaru Sadiki, su Muhammadu bin Sirina, su Muhammadu bin Shahina, su Abu Sa'id da sauransu, da suka zo akan kare, cewa suka yana da maganganu guda biyu ko kuma hanga guda biyu da za a iya fassara mafarki da su. Idan karen ba na cutarwa ba ne, kare ne da shari'a akan larura ta halitta a kiwata shi, kamar kare da yake gadi, a inda ya zamanto wajajen gadi wajensu da kare ake yi, ko kuma misali karen da yake ainihin yake gadi a wajajen da shi gadi da kare ake yi, ko kuma kare da yake kamar misalin kiwon shanu, in wajajen kiwon shanu kare yake yi, irin waɗannan larura ta sa a shari'a a iya kiwata su. In irin shi ne ka ga yana bin ka, to me yiwuwa nan da wasu shekaru za ka samu walita, kamar yadda kare ya bi Ashabul Kahfi, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Kahfi aka kawo kare ya bi wasu mutane na kisa a sarki da kayanusu a zamaninsa. Sannan kare na biyu wanda shi ma mafarkinsa za a iya masa fassara shine karen da misali a ce cizon ka zai yi. To shi kuma wannan sai aka kawo aya da take magana a cikin Suratul Araf: fa masaluhu ka masalil kalbi in tamil alayhi yalhasau tatruku yalhas zalika masalul qawmin allazina kazzabu bi ayatina fa aqasu sil Qasas, har zuwa ƙarshen kissa din. Aka kawo kissar Bal'amu ibn Ba'ura wanda ya zamanin Annabi Musa, wanda yake Allah ya kauce ma abubuwa na shari'a na gaskiya. Allah ya ce sai muka sifanta shi kwatankwacin kare. Kare in ka rungume shi ko ka ɗauke shi, za ga yana fitar da harshe, kuma in ka bar shi ma fitar da harshen zai yi. Saboda haka idan irin wannan ne, sai a ce in ka ga kare zai cije ka, mai yiwuwa Allah sauƙi wani mugun malami ne mai sihiri yake jifanka. To shi yasa za ga kare ya rugo zai cije ka. An yi fassarori da dama akan mafarkin kare. Abdulgani Anabulisi a cikin Taɗiro da ya kawo a cikin harfin kafi, watan babi da yake magana akan kare, shafi na 298, cewa yake yi namiji ne wawa wanda shi kullum yana kutsawa a cikin al'amuran saɓo. To shine mai yiwuwa za a haɗu da shi a yi mu'amala ko ta kasuwa ko ta ilimi ko na abu makamancin wannan. Ku ci gaba da bibiyan a channel ɗinmu mai suna Fassarar Mafarki TV domin samun ayyukanmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum, mun gode.